Kare gudun naki? Kin kare gudun naki? Allah ki mene miki? To yau zan kashe ki kamar yadda na kashe Faruk.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin mummunan mafarki ce.
Abokina, al'amarin ƙasar nan fa gaba ɗaya sai a hankali. Yanzu in dai kai ba ɗan wane ba ne, to sai dai kawai kaga ana yi.
Haka ne fa, ka yi karatun ma aikin ma samun su sai zama aiki.
To gane mu hanya.
Allah kawo mana su.
Amin. Ne kawai.
Allah a gare ka ya habibi.
Ke ma amincin Allah a gare ki ya muradin raina.
Yau na zo maka da albishir mai girma.
Na kasance ina marari da zumuɗin jin wannan albishirin naki. Faɗi, ina jinki.
A yau za ka gani zahiri. A hakikata na san wannan shi ne begenka.
Bani da wani babban burin da ya wuce in gani gani ga ki a zahiri. Ina kike ya masoyiyata?
Biyo ni.
Ina kike ya habibati?
Biyo ni.
Ina zan bi?
Muryata za ka bi zuwa inda za ka gani.
Wai me haka ne Ismail? Kai da waye ne haka?
Na za ka je?
Saka shi, ba komai, akwai Allah. Kana ji ne? Ba fa barin shi za mu iya tafi ba. Saboda ka san yanayin shi, yanda rashin lafiyar shi ɗin nan. Dole za mu bi bayan shi saboda mu ga inda ya dosa. Ba ka Mu je mu.
Wannan gaskiya ne. Mu je mu gani.
Abin da ba shi da tabbas ya sanya zautuwa, a mafarki ko zahiri na shiga damuwa. A mafarki, a mafarki, a mafarki.
Kin dai ji halin da nake ciki, ƙawata.
Tabbas na ji, rayuwanki tana cikin haɗari. To amma ke me kika shawarta akan lamarin?
To ai shine na nemo ki. Saboda ko gidanmu ba su san da wannan ba.
To, amma ai ke a karan kanki bara a rasa shawarin kika shawarta wa lamarin ba.
Eh to, a tunanina shine mu samu gawurtaccen boka mu kai sunanta saboda a shafe labarinta daga doron ƙasa.
Ba haka za a yi ba. Don mafi akasari bokayen yanzu 'yan 419 ne. Mu samu wani tsagera, kwangila za mu bayar, mu biya shi ya kashe mana ita.
Tonon asiri nake tsoro, Hindu.
Tonon asiri kuma? Ba tonon asiri, da ilimi za a yi aikin.
Na fahimta. To kamar nawa za a biya shi?
To, kar ki damu, ki bar komai a hannuna, komai ya zo ƙarshe insha Allah.
To ƙawata, don Allah ki yi ƙoƙari. Kin san ko gidanmu ba su san da wannan maganan ba. Wallahi ba na iya bacci. Ki ga inda na rame.
Gaskiya ne, kar ki wani damu, ki bar komai a hannuna.
To shikenan ƙawata. Na gode.
Shikenan, ni zan wuce.
Abin da ba shi da tabbas ya sanya zautuwa, a mafarki ko zahiri na shiga damuwa. A mafarki. La la la, la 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 la, la la, la la la. Abin da ba shi da tabbas ya sanya zautuwa, a mafarki ko zahiri na shiga damuwa. A mafarki, a mafarki.
Kina ina ne? Kina ina ne? Kina ina ne? Islam! Islam! Islam!
Gaskiya duk wanda yake da sa hannu a cikin wannan lamarin ya cika mugu azzalumi. Wannan wani irin rayuwa ne haka? Kai.
Islam.
Abokina, tashi mu tafi. Sa takalminka.
Wannan lamarin Ismail ɗin fa, gaskiya inna, sai an tsaya fa. Saboda wallahi inna, yanzu ma in banda albarkacin muna tare da shi ba. Muna cikin hira kawai ya yanke mana hira. Kawai gani muka yi ya tashi. Ya yi tafiyansa ba sallama ba bankwana. To ganin hakan sai muka yi shawara muka ce mu bi shi a baya saboda mu ga inda zai. Wallahi jeji yayi. Har jeji yanzu haka muka je muka dawo da shi.
Wallahi Dini, muna iya ƙoƙarin mu. Yanzu ma na je na karɓo masa magani na wanka da na hayaƙi.
Akwai na hayaƙin?
Akwai hayaƙin.
A to ya kamata a mai gaskiya.
To, bari in kawo.
Umma, Islam, Islam, Umma. Islam.
Me kake cewa ne aboki, ka bar mudu? Cana ce ka yi aski ka ƙyale su ma a tsaye. Kaga yaran nan har kuɗi ake sa a saye. Yanzu wannan yaran na ce na shi ne a gaba, za ka ji shi yanayi ma kama da kukan kanari. Har na tuno wani tica fari da sankon shaka. Yana da mota wata mai zubin kwari babu baka.
Yawwa. Kai ne za ka fi kowa sanin irin halin da Ismail yake ciki, tunda tare kuke kwana.
To amma akwai wani abun da yake aikatawa cikin dare ne? Ma'ana wani baƙon al'amari wanda ya saɓa al'ada?
Ni dai abin da na sani, sau tari sai in ji yana magana cikin dare. Tun yana hana ni bacci, yanzu har na saba.
To, Allah ya kawo sauƙi. Ba damuwa, mu za mu je.
Zai zo kuwa?
Zai zo mana. Bari man sake taɓa shi a waya. Alo Tarko. Za ka zo kuwa? Don mun jima muna jiran ka fa. Ok, to sai ka ƙaraso.
Allah ku ɗan yi haƙuri, wani ɗan uzuri ne ya riƙe ni.
Ba damuwa, mu ɗan matsa gefe ko?
Ok, ba damuwa.
Tarko, kamar dai yadda ka sani, wannan ƙawata ce. Gaskiya tana cikin matsala sosai. Shi ne nake so a taimaka mata. Akwai wata yarinya da ta aure mata saurayi. A daren amarcinsu ta kashe mata shi.
Mijin nata?
Sannan kuma yanzu tana farautan ƙawata. Kusan kullum ta kwanta bacci sai ta yi mafarkin ta biyo ta da wuƙa za ta kashe ta.
Lalle akwai matsala.
To, shi ne nake so a samu a kawar mana da ita kafin ita ta ga bayan mu.
Wannan ba matsala ba ne. Jos, kawai abin da nake buƙata yanzu shine ya yarinyar take, sannan a ina take?
Eh to, kar ka damu. Na zo da hotonta, buɗe zanda in tura ma.
Ok, ba damuwa so. Ok.
Ok, ya shigo. Wannan yarinya karama ce ma.
Sai kuma muguwar aniya ba?
Ba damuwa, wannan mai sauƙi ne. An gama. Yanzu sai mun yi waya kawai.
To shikenan, sauran maganar zaka ji a waya.
Ba damuwa. Hold on.
Haba baiwar Allah, ina ta miki magana kin ki saurare ni, kin san da me nazo?
Haba malam, sai ka ce ma ya kawo magana na kin kula ka kuma ka biyo ni har ƙofar gidanmu. Me kake so ne ni ga?
To amma hakan ba laifi ba ne, tunda kika ga na biyo ki a ƙofar gidanku, hakika akwai wani muhimmin al'amari da ya sa ni biyo ki.
To ina jin ka.
Ba dai nan ne gidanku ba?
Eh, nan ne gidanmu, sai mu.
In Allah da zan bi duk wata hanya da ya kamata in bi dan ganin cewar na samu lokaci da ke mun tattauna, dan ko bai kamata in tsaye da ke akan hanya haka ba. Dan ina ki amince min tun a can kin bani lambar ki, da ba sai na biyo ki ba. Saboda haka dan Allah ki samu lambar wayarki, idan na tashi zuwa sai in zo ni in samu magabatan ki sai mu magana.
A mafarki kamar a zahiri, abin da bai da
Jama'a,
Lalle muna sanar da ku cewa akwai wani ƙayataccen shirinmu da muke haskawa a YouTube channel namu. Amma mai gida, menene sunansa?
Wannan sunan YouTube channel ɗin ya kasance Jewel Hausa TV.
Sannan fim ɗin kuma ya kasance sunansa A Mafarki. Akwai ƙayatattun abubuwa na more rayuwa, na soyayya da ban al'ajabi da abubuwa da ake a cikin fim ɗin nan.
Tamkar a mafarki, mai gida.
To amma tunda mun kasance tsofaffi, za mu iya downloading kenan ko mu kalla?
Eh, lalle ina sanar da ku cewa wannan ko da a Saudi Arabia kake, za ka iya searching ɗinsa a YouTube. YouTube channel ɗin shine Jewel Hausa TV. Sannan fim ɗin kuma ya kasance A Mafarki. To amma mai gida,
Duk da ma mun kasance iyayen daba, idan muka kalli abin zai ƙayatar da mu kenan.
Lalle iyayen daba ma akwai salonsu a cikin wannan abun. Akwai abubuwa da ake nuna na ban al'ajabi da mamaki. To shi yasa muke sanar da ku cewa al'umma gaba ɗaya Najeriya da Afirka da duniya gaba ɗaya, wannan fim A Mafarki kada ya bar ku a baya. Amma duk mai ƙarin bayani kuma ya binciki YouTube channel ɗin, zai samu duk abin da yake nema. Idan ya yi comment ma, ya yi subscribing, daga nan ma zai fahimci cewa lalle ga inda fim ɗin ya dosa.
To amma mai gida, idan muka kasance muka samu saɓanin haka fa? Ni na yadda cewa ku sheke ni. Wannan fim ɗin na rantse da kulkata da gunki ramu. Na dafa kafa mai gida siyu.
Wannan fim ɗin zai wadatar da kai duk abin da kake buƙata dan uwa. Maza ka hanzarta ka je ka Jewel Hausa TV channel, ka yi searching A Mafarki.
Kuma wannan shirin zai rinka zuwa muku da duk ƙarfe 8 ranar Asabar, ƙarfe 8 na dare. Za a rinka watsa shi kenan, za a rinka sake shi. Yan uwa da abokan arziki, sai a yi ƙoƙari a bibi YouTube ɗin nan.